Allah ya ce ‘yan aljanna a yau ɗin nan fi shugulin fakihun. Allah ce suna cikin shagali, suna cikin annashuwa. Hum wa azwajuhum, Allah ce da su da matansu. Alal ara'iki muttaki'un, Allah ce suna kirkishin gide akan karbu a gidan aljanna. Insha Allah muna da rabo a ciki. Insha Allah muna da rabo. A suratul insan ya ce fawaqahu
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah ya ce fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm. Allah ya ce ganin yan aljanna bayin Allah kenan. Allah ya tsare su daga sharrin inin alkiyama, fitintinu da rigingimu da ake gamuwa da su a filin alkiyama. Allah ya ce na tsare su. Walaqahum nadratan wa surura. Allah ya ce Allah ya riskar da su hasken fiska. Duk wanda kaga fiskarsa tana cikin annuri, wa surura, Allah ya ce da farin ciki. Sai ya ce
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazahum bima sabaru, Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya, jannatan, gidan aljanna, wa harira, da tufan harir. Abun haƙuri ne, abun haƙuri ne. Dole kafin ka tsaya da ƙafanka sai ka yi haƙuri wajen bin Allah. Ka daure in an ce ka yi, ka yi. Ka daure wajen ɗa'a ma Allah. Ka daure wajen kamewa daga saba ma Allah. Shi wani in yana fantamawa sai ya dinga muku kallon kaman ku ƙauyawa ne. To akwai wani tsiya da za a ce a garin nan ana yi wadda kai baka san abun ba? Ba zai yi ba. Yadda aka haife shi a garin, kai ma a garin aka haife ka. Haƙuri ne kawai da neman aljanna. In ashar ya mulmulo, akwai ashar da zai mulmulo kai ba ka yi mulmulawa ba? Akwai makarantar da ake koyarwa ne balle ce kai baka je ba? Babu. Haƙuri wajen saba ma Allah. Sai haƙuri wajen karɓan jarrabawa da Allah ya maka. Rashin lafiya ne, talauci ne, rashin wani abu ne, duka waɗannan ɓangarori ne na haƙuri da da su wallahi ake riskan nasara. Waje zakun bima sabaru, Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya, jannatan wa harira. Allah ya ce an ba su aljanna, ga kayan kwalliya na harir, Allah ya ce an ba su. Sai ya ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'ina fiha alal ara'iki, Allah ya ce suna kirkishin gide akan karagu a gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ya ce ba zafin rana, ba sanyi mai tsanani. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, aljanna kenan. Sai Allah ya ce
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha, Allah ya ce inuwa na gidan aljanna yana dab da yan aljanna. Ba a nan ba ne kai zaka dinga bin inuwan, a can inuwan ce take bin ka. Duk inda ka tashi ita ma sai ta matsa. Idan ɗan ice ne, in ka tsaya sai bishiyar ta ɗan ƙara tsayi, in ka zauna sai ta ɗan sauko. Wa dhullilat qutufuha tadlila, Allah ya ce nunannun 'ya'yan itatuwan gidan aljanna su ma an hore su su yi ma ɗan aljanna yadda suke so. Kasan duk wata ni'ima ta rayuwar duniya an hore ta ne ku sarrafa ta, amma ba a hore ta ta muku yadda kuke so ba. Shi yasa mutum da kansa zai lale kuɗi ya je ya yi aure, daga ran da matan ta shigo cikin gidan ya rabu da kwanciyar hankali ke. Ɗansa ne shi zai haifi ɗan, aje ana mai albishir, matarsa ta haihu, yana murna. Duk ran da ɗan nan ya yi wayo, to matsalarsa kenan a duniya wannan yaro. Inda za a ƙirga bakin cikinsa, kukansa ko kukan mahaifiyarsa, kishiyarta ma bata sa ta a damuwar da ɗanta ya sa ta ciki, maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗansa ya sa shi.
Gaskiya ne.
Shi.
Yasa annabi yake kirari ma Allah, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul ko taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Duk abin da kaga ana jin daɗi, Allah ce na ga dama a ji daɗin da shi. Mutum da kansa zai je ya zaɓi mota irin wanda yake so ya biya, ta je ta yi ta tambul da shi, ta kakkarya shi, saboda motar dama ba a bata umarni ta mishi yadda yake so ba. Da kansa zai yi cefa ne a shirya mishi abinci mai kyau, yana ci sai abincin ya shaƙe shi, saboda dama ba a ce abincin ya mishi yadda yake so ba. Zai ɗauki lemu yana sha, lemun ya ƙware shi, don lemun dama ba a ce mishi yadda yake so ba. To a aljanna lemun bai isa ya shaƙe dan aljanna ba. Wa dhullilat qutufuha tazlila. Sai Allah ya ce,
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce ana kewaye kansu a gidan aljanna. Wildanun mukalladun, su Allah ya ajiye su a gidan aljanna, matasa ne, aikin su ba da sabis a cikin gidan aljanna. Yadda muke zaune nan, kowa ana ta kai kawo wajen bashi abin da yake buƙata. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce suna ta kewaye kan yan aljanna, ana kewaye, ana dawafi, ba shine kai kawo ba, akan yan aljanna, bi aniyatin, da waɗansu containers, min fiddatin, na azurfa, kanat qawarira. Allah ce su waɗannan containers na azurfan, Allah ce kuma na ƙarau ne, gilasai ne. Qawarira min fiddatin, ƙarau na azurfa, ƙaddaruha taqdira. Allah ce kuma sun kaddara, sun kimanta, sun yi hasashen yadda za su ba ma kowa sabis, shine ƙaddaruha taqdira. Ka san yawa ne a kawo abinci ka ci ka rage, kuma yawa ne ka ci ka ce a ƙara maka. To su yaran gaba ɗaya sun san daidai abin da za su baka na sabis. Amin. Duk wanda za a zuba mishi abin da za a zuba mishi, an san bukatarsa, ci ne ko sha ko wata buƙata yake buƙata a gidan aljanna. Sai Allah ya ce,
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wa yusqawna fiha ka'san, ana shayar da su wata giya a gidan aljanna. Kana mizajuha zanjabila. Allah ya ce ana mix ɗinta da citta na gidan aljanna. Ainan, Allah ya ce wani irin marmaro ne, fiha, a cikin aljanna, tusamma Salsabila. Allah ya ce sunan shi Salsabila. Sai ya ce,
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan matasa samarin gidan aljanna da suke ba da sabis a aljanna ana ce musu wildanun mukalladun. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, Allah ya ce waɗannan wildanun mukalladun suna ta kai kawo akan yan aljanna. Idza ra'aitahum, Allah ya ce idan kaga yaran, hasibtahum lu'lu'an mansura, Allah ya ce sai ka ɗauka lu'lu'u aka aji. Idan kaga yaro a zaune, Allah ya ce sai ka ɗauka lu'lu'u aka tara abun. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce in ka kalli can ta kowane gefe a gidan aljanna, Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Duk waɗannan ayoyin ana siffanta masu ba da sabis ne, ana siffanta kofuna ne, ana siffanta ruwan da za a sha ne, ana siffanta gadaje karagu da za a zauna, ana siffanta 'ya'yan itatuwa, ana siffanta yadda inuwar take. Ba a fazo kan shi mai gidan ba tukunna.